Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bar mu je ƙasar Mali, inda wasu 'yan bindiga huɗu suka kai hari a headquarter horar da dakaru ta Tarayyar Turai da ke Bamako a Mali. Kotu hukunta manyan laifuka ta ICC ta samu tsohon mataimakin shugaban ƙasar Congo Jean Pierre Bemba da laifukan yaƙi da suka hada da kisan ƙare dangi da aikata fyaɗe. Sakamakon farko ya nuna cewa ɗan kasuwa Patrice Talon ya kaɗa Firaminista Lionel Zinsou a zaɓen shugaban ƙasar Benin da aka yi a zagaye na biyu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen da ke makwabtaka da Libya suna wani taro da jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai da na Majalisar Ɗinkin Duniya domin daƙile yaɗuwar ƙungiyoyi masu jihadi. Da shugaban Tanzania mai ci Ali Muhammad Shein ya sake lashe zaɓe da kashi 81.4 cikin 100.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.